Wata ran ne na shiga masallaci, masallacin cikin gari, tun muna samari, ina ABU. Za a shiga sallah, sai wani mutum ya shiga cikin sahu. To akwai dogarin sarki a cikin masallaci wanda yake tsayawa da ya tabbatar da oda da sauransu. Sai ce, "Kai malam, fita daga sahu, koma baya." To ni kuma na ga ban gan shi da larura ba. Sai ya ce, "Malam, ba za ka fita ba, tsaya kai sallar ka." Ya ce masa, sai ce, "Kai, daga ni haka sai mu rasa sallar." Daga ni haka sai mu rasa sallar. Sai ce, "A baka isa ba." Sai na shiga sahu, aka yi sallah. Muna fitowa, yana bakin ƙofa yana jira na. Sai na ce, "Haba wani," na san shi, na faɗi sunansa. Ya ce, "Ina ruwanka da shi da zaka ce? Ai ba irin waɗannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar su shiga sahu ba. Masu larura irin kuturta da gyambo su ne aka ce kar su shiga." Ya ce, "To ni ina ruwana? Annabi ne ya bani aiki? Ni sarki ne ya bani aiki. Ni sarki ne ya bani aiki." Ai yana faɗan wannan, sai wani mutum ya zo ya ce, "Malam, ya haƙuri, ƙyale shi, baka gani tun a nan Allah ya masa alaman yan wuta?" Wai jan kayan da suke sawa wai shine alama. To wannan duk kurafa ne, ba daidai ba ne. Gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya tufa ja don ya nuna mana halaccin a sanya jattufa, babu laifi. Wa an Abi Juhaifa, wa an Abi Juhaifa, daga Abu Juhaifa, ya rasu, Allah ya masa rahama. Wata ran ne na shiga masallaci, masallacin cikin gari, tun muna samari, ina ABU. Za a shiga sallah, sai wani mutum ya shiga cikin sahu. To akwai dogarin sarki a cikin masallaci wanda yake tsayawa da ya tabbatar da oda da sauransu. Sai ce, "Kai malam, fita daga sahu, koma baya." To ni kuma na ga ban gan shi da larura ba. Sai ya ce, "Malam, ba za ka fita ba, tsaya kai sallar ka." Ya ce masa, sai ce, "Kai, daga ni haka sai mu rasa sallar." Daga ni haka sai mu rasa sallar. Sai ce, "A baka isa ba." Sai na shiga sahu, aka yi sallah. Muna fitowa, yana bakin ƙofa yana jira na. Sai na ce, "Haba wani," na san shi, na faɗi sunansa. Ya ce, "Ina ruwanka da shi da zaka ce? Ai ba irin waɗannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar su shiga sahu ba. Masu larura irin kuturta da gyambo su ne aka ce kar su shiga." Ya ce, "To ni ina ruwana? Annabi ne ya bani aiki? Ni sarki ne ya bani aiki. Ni sarki ne ya bani aiki." A yana faɗan wannan, sai wani mutum ya zo ya ce, "Malam, ya haƙuri, ƙyale shi, baka gani tun a nan Allah ya masa alaman yan wuta?" Wai jan kayan da suke sawa wai shine alama. To wannan duk kurafa ne, ba daidai ba ne. Gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya tufa ja don ya nuna mana halaccin a sanya jattufa, babu laifi. Wa an Abi Juhaifa, wa an Abi Juhaifa, daga Abu Juhaifa, ya rasu, Allah ya masa rahama. Wata ran ne na shiga masallaci, masallacin cikin gari, tun muna samari, ina ABU. Za a shiga sallah, sai wani mutum ya shiga cikin sahu. To akwai dogarin sarki a cikin masallaci wanda yake tsayawa da ya tabbatar da oda da sauransu. Sai ce, "Kai malam, fita daga sahu, koma baya." To ni kuma na ga ban gan shi da larura ba. Sai ya ce, "Malam, ba za ka fita ba, tsaya kai sallar ka." Ya ce masa, sai ce, "Kai, daga ni haka sai mu rasa sallar." Daga ni haka sai mu rasa sallar. Sai ce, "A baka isa ba." Sai na shiga sahu, aka yi sallah. Muna fitowa, yana bakin ƙofa yana jira na. Sai na ce, "Haba wani," na san shi, na faɗi sunansa. Ya ce, "Ina ruwanka da shi da zaka ce? Ai ba irin waɗannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar su shiga sahu ba. Masu larura irin kuturta da gyambo su ne aka ce kar su shiga." Ya ce, "To ni ina ruwana? Annabi ne ya bani aiki? Ni sarki ne ya bani aiki. Ni sarki ne ya bani aiki." A yana faɗan wannan, sai wani mutum ya zo ya ce, "Malam, ya haƙuri, ƙyale shi, baka gani tun a nan Allah ya masa alaman yan wuta?" Wai jan kayan da suke sawa wai shine alama. To wannan duk kurafa ne, ba daidai ba ne. Gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya tufa ja don ya nuna mana halaccin a sanya jattufa, babu laifi.
Wa an Abi Juhaifa, wa an Abi Juhaifa, daga Abu Juhaifa ya rasu, Allah ya masa rahama. Wata ran ne na shiga masallaci, masallacin cikin gari, tun muna samari, ina ABU. Za a shiga sallah, sai wani mutum ya shiga cikin sahu. To akwai dogarin sarki a cikin masallaci wanda yake tsayawa da ya tabbatar da oda da sauransu. Sai ce, "Kai malam, fita daga sahu, koma baya." To ni kuma na ga ban gan shi da larura ba. Sai ya ce, "Malam, ba za ka fita ba, tsaya kai sallar ka." Ya ce masa, sai ce, "Kai, daga ni haka sai mu rasa sallar." Sai daga ni haka sai mu rasa sallar. Sai ce, "A baka isa ba." Sai na shiga sahu, aka yi sallah. Muna fitowa yana bakin ƙofa yana jira na. Sai na ce, "Haba wani," na san shi, na faɗi sunansa. Ya ce, "Ina ruwanka da shi da zaka ce? Ai ba irin waɗannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar su shiga sahu ba. Masu larura irin kuturta da gyambo su ne aka ce kar su shiga." Ya ce, "To ni ina ruwana? Annabi ne ya bani aiki? Ni sarki ne ya bani aiki. Ni sarki ne ya bani aiki." Ai na faɗan wannan sai wani mutum ya zo ya ce, "Malam, ya haƙuri, ƙyale shi, baka gani tun a nan Allah ya masa alaman yan wuta?" Wai jan kayan da suke sawa wai shine alama. To wannan duk kurafa ne, ba daidai ba ne. Gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya tufa ja don ya nuna mana halaccin a sanya jattufa, babu laifi. Wa an Abi Juhaifa, wa an Abi Juhaifa, daga Abu Juhaifa ya rasu, Allah ya masa rahama.